Laifin Waye? Littafi na 29. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Laifin Waye, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Zaituna ta ce, "Haba haba Radina, babu wannan a tsakaninmu wallahi. Me zai hana ni sakawa? Tunda dai ban da ma kaman su, sai wanda ma kika bani." Ta zaɓi guda 15, sai dai kan ma daɗi take ji. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura tare da ku. Radina ta cire wa mai aikinta guda 10, sauran ta bar wa Humaira. Wajen takalma ta je, nan ma duk ta ɗiba musu, hatta ma jaka da gyalsan da ta ɗiba musu. Zaitun ta ce, "Ki ce na faso gari in wanke 10 in tsoma biyar." Bayan sun gama suka fito falo, mai aikinta ta gyara ɗakin. Zaitun ta ce, "Madam, tunda dai mun gama, ina sauraron ki, na gaji da wannan jan ran." Radina ta gyara zamanta tare da zama very serious, halaman ma babu wasa a tattare da ita, kafin nan ta ce, "Zaitun, zan daure in baki labari na masu daɗi da marasa daɗi, ba don komai ba sai don ma yadda da ke tsakaninmu, da fatan jin labari na ba zai saka ki tsane ni ko kuma ki kyamace ni ba." Kai kawai Zaitun ta iya girgizawa, ita ma ta zama very serious duk da shegen son shirmenta. "Kamar ma yadda kika sani, suna na Radina, Malam Ahmadu Mai Faskare shine mahaifina. Shi asalin ɗan Kano ne a ƙauyen Wudil. Mahaifin shi Malam Abdullahi Tela, sana'an gidansu kenan, yara da manya. Maza da mata ɗinki ne sana'an da suka gada. Mahaifina tun yana ƙarami ya fara ɗinki, amma Allah bai sa abincin shi yana a wajen ba. Ya fi shekaru 5 yana zuwa shago, sai dai kan yi musu shara da goge-goge, hatta kalmasa in aka bashi sai ya yi ba daidai ba. Ogan shi ya yi iya bakin ƙoƙarin shi, abu ya gagara, don haka ma ya ba wa mahaifin shi shawara a nema mishi wata sana'ar kanikanci ko wani abu daban, ƙila bashi da abinci a ɗinki ne. Mahaifin shi ya dawo da shi shagon da yake, ko hakan ma zai sama ya iya, amma ina, babu, ya gagara. Mahaifiyar shi Inna Larai irin aikin hannu take daga ma shago, in mai gidanta ya yi yanka zai kawo mata ma, haka za ta rinƙa yin designer da dama na hannu mai kyau kuma. Ƙannen shi ma aikin hannu suke yi wasu, don haka ma aka yi ta shawaran ya fara koya ko ma zai iya, amma ina, sam ya kasa, har abun ya ba ma iyayen shi ma mamaki. Shi kuma ma har ɓoyewa yake yana kuka don takaici, ya rasa ma wani irin ƙwaƙwalwa ne da rayuwarsa. A makaranta ba ƙaramin ƙoƙari ne da shi ba, da an ba su hadda zai haddace, haka firamare da suka yi, har yana ji ina ma a ce iyayen shi masu rufin asiri ne su ɗauki nauyin shi ya yi karatu mai zurfi. A daddafe ya gama junior class, yana shirin zuwa senior, mahaifin shi ya ce dole ya nemi abun yi don taimakawa kanshi, saboda abubuwa sun yi mishi yawa, ba zai iya ci gaba da biya mishi makaranta ba. Mutanen Wudil sun saba da sana'a na hannu, ba wanda ma zaka ga yana zaman banza, don haka ma ya yanke shawaran zuwa cirani cikin garin Kano. Zai bar cikin garin Wudil ya shigo cikin garin Kano. Yana isa ya fara sana'ar siyar da rake, in lokacin rake ya wuce ya koma dako a kasuwan Sabon Gari. Har ma ya shekara yana haka, a tunanin shi ma zai tara kuɗi ne, sai ya koma gida ya ci gaba da karatu, da an yi hutu kuma sai ya dawo ya ci gaba da neman kuɗi. Don haka ma yake takurawa kanshi sosai don maganin ya tara. Allah ya taimake shi ya samu, babu laifi, ya dawo gida ya koma SS1. A daddafe ya gama shekara saboda komai kuɗi ne, ko da yunwa ma. Ko da ya kuma dawowa Kano ma bai yi ma tunanin komawa da wuri ba. Ya takura wa kanshi wajen neman kuɗi ba dare ba rana, sai dai ma Bahaushe ya ce wai zafin nema baya kawo samu. Ummi, wanda sunanta Sa'adatu, asalinsu 'yan Nijar ne. Zafin talauci ne ya gudo da su Najeriya, ko za su tsira don yunwa zai iya yin ajalinsu. Da kame-kame suka iso Najeriya, a sauka a nan a kwana a can, ana haɗawa da bara ana cin abinci, in an huta kuma a kuma kamo hanya. Iyayen Ummi sun dawo Najeriya tana shekaru 4 tare da yayunta uku, daga baya aka kuma haifan uku suka zauna da su, suka zama su bakwai. Mahaifiyar Ummi ta haifi 'yanta guda biyu, ta haifi ɗaya kafin ta haife ta, daga ita kuma 'yan biyu ta kuma haihuwa. Ko da su Ummi suka isa Najeriya, a Maiduguri suka sauka kamar ma inda take ba mu labari. Sun rasa wajen zama, kasancewan sadaka yalla suna da yawa a garin, sai mahaifiyarta Malam Salihu ya shiga gari ya bar su a waje guda. Nan ya haɗu da wasu 'yan Nijar ɗin kamar shi, suka ɗan taɓa hira, yake gaya wa iya.
Ɗayan halin da yake ciki. Mutum ya ce, ai haƙuri za ka yi kafin nan ka buɗe idanuwa, don mu ma a gefe guda muka killace kanmu, muka yi 'yan rumfuna irin na Fulanin tashi muke zama a ciki. Malam Salihu ya jinjina maganar nan kamun lokaci ya ce, in ba matsala ma ko za ka taimaka min mu ma mu samu wajen raɓewa kafin in samu abun yi. Haka kuwa suka yi, ya ɗauki Malam Salihu ya kai inda suke yada zango. Ya kwaso nashi iyalan suka zamo zinc suka haɗa suka samo zinc suka harhaɗa, suka ɗan yi banɗaki da wurin kwanciya inda za su ɗan killace kawunansu da duk buƙatunsu. Haka suka fara sabuwar rayuwa wanda a wajensu babu bambanci da zaman garinsu, don kafin ma su samu abin da za su saka a bakinsu na salati sai sun yi da gaske. Malam Salihu ya kasa samun sana'an da zai fara, kasancewan shi siriri ne mai kama da mara lafiya. Duk ma inda ya je neman aikin ƙarfi aka kalle shi da kyau za a ce ma ba zai iya ba, kowane irin magiya zai yi ba za a bashi ba, don ya fi kama ma ramarsa kamar na kamaye. Bara mu kwatanta muku da wanda kuka sani ko? Da abun da ya ba irin dai abubuwa dai da abun ya gagara ma kawai sai suka shiga kasuwa suna bin mutane suna roƙo a taimake su a ba su fi sabilillahi. Da safe duka za su fita da robansu suna roƙo. Ummi da take ƙarama ta fi su samun sadaka, sai mutanen na cikin tafiya za ta riƙe musu hannu suna roƙo, wasu kuma su ba su, wasu kuma su bi su da ƙyara cikin tsananin ƙyama. Ummi ta ce ba ƙaramin wahala suka sha a irin wannan hali ba. Sanda ma suka shekara 3 a garin Maiduguri suka harhaɗa abin da suka samu suka yo cikin garin Kano. Kano na damu tsinke bisa magana da mutane ke yi cewa an fi samu a Kano ba kamar Maiduguri ba, shine dalili. Ko da ma suka iso Kano garin cike yake, ba inda ake yin irin gidan da suka baro a Maiduguri, don haka ma a bakin kasuwa suke shimfiɗa su kwanta in dare ya yi. Da safe su fara sana'ar roƙo, babu laifi suna samu sosai don mahaifinta da yayunta suna ɗaukan atamfofi in an sauke a mota su shigarwa masu shaguna cikin kasuwa, haka suke ɗan samun na rufin asiri. Har suka kama ɗaki guda suka raba shi da labule, a nan dukkaninsu ke cunkusuwa suna rayuwa kamar wasu marasa 'yanci. A cikin kasuwan Ummi wato Sa'adatu suka haɗu da Abbi, shi ma dako yake yi da wheelbarrow shi a bakin titi inda su Ammi ke tsayawa suna yin rayuwa. Duk wanda ya fito da kaya za su ɗauka mishi zuwa inda yake so. A haka suka saba da Abbi da ke bata iya Hausa sosai ba, dan a Maiduguri ko ina suke yi ba ko ina suka iya shiga ba, kuma gashi kuma kun san Maiduguri ɗin yaren Barbanci suke yi da hantara. Sannan 'yan Maidugurin nan ba isasshen ma Hausa ne da su ba kamar yadda kuka sani. Sai yake kiranta ba ma za su iya koyar da Hausa ba, in taƙaita muku. Ita kuma ta ce mishi miji, har girman mu haka muka tarar suna kiran junansu miji mata, miji mata. Ummi sun shekara 5 a Kano lokacin shekarunta 13, tana da girman jiki sosai, don haka ma in ka ganta za ka ɗauka ma ta fi shekarunta. Sosai suke son junansu da Abbi, yana mata ƙoƙari sosai, duk abin da ya samu yana ƙoƙarin kyautata mata, abincinta na rana yana wunin shi, yana a wuyan shi, kullum kwanan duniya shi yake ciyar da ita. Abbi na samun kuɗi zai raba guda uku ya ajiye kashi biyu, kashi ɗaya kuma akan Ummi yake ƙarewa. Cakuɗaɗɗen gashin kanta da ya gama haɗewa waje guda kamar ma ba a taɓa saka mishi kum ba, har ma wani ja kan ya dawo ya haɗa dauɗa. Abbi ya ɗauke ta zuwa salon aka wanke mata kanta ya fas da shi. Ɗan man shafawa na 250 zuwa takalma da kayan gwanjo yana ƙoƙarin siya mata, don haka ma lokaci guda ta fara canzawa kamar ba ita ba. Ta yi kyan gani abun sha'awa, don haka ma take samun sadaka sosai. Har janta da wasa samari ke su dinga kiranta fine girl, fine girl. Da Abbi ya ga haka sai ran shi yake ɓaci, kishi ya biya kama shi, sanin halin samarin zamani ya sa hankalin shi ya kasa kwanciya, musamman ma sanin halin rashin abinci. Don haka ma ya fara zancen aure tsakankaninsu. Ko da ya samu iyayen shi da zancen sun yi murna sosai, sai dai kan suna jin labarin Sadaka Yalla yake so labari ya canza, musamman ma mahaifiyar shi ta ce duk faɗin garin Kano ka rasa ma wacce zaka aura sai Sadaka Yalla. Mutanen da suke barace-barace a cikin gari kwararo-kwararo lungu-lungu, wasu ma suna cewa har iskanci suna yi don su samu kuɗi, sannan duk wanda ya auri yaren su ya shiga uku don gaba ɗaya nauyin danginta zai dawo kan shi. Ƙarshe ma a haka za su tattaro su dawo gidan da zama. Ai Sadaka Yalla ba abun sabawa ba ne, har ma za a haɗa zuri'a da su.
In auren kake so, maza maza ka dawo gida a nema maka mace 'yar asali, 'yar dangi da kowa ma ya santa, ba wancan tsittacciyar magen ba. In ba dan ma abunka, meye ma abun so a sadaka yalla, in ba farin fata da kyan ɗan maciji ba, me yake tare da su? Abiya sun koyar da kansa ƙasa yana jin takaicin kushe mishi abun da yake so da ake yi a gidansu. Ya ce, Ummi, wallahi ba irinsu ba ne wannan, a gabana ta taso tun tana ƙarama. Tun da suka dawo Kano na san yarantanta da kuma girmanta. Inda ban yaba da hankalinta ba, san ma ba zan ma fara zancen aurenta ba. Umma ta kira sunan shi. A haka ta ƙi sauraron sa, duk abin da zai faɗi ba ta yadda. Da ƙyar ya lallaɓa mahaifin shi ya amince, bisa dole ma ya tilasta wa Umma ta amince don ranta ma ba so yake ba, amma ya za ta yi abu da miji. Ummi tana shekaru 14 Abbi ya tura neman aurenta. Ba ƙaramin murna iyayenta suka yi ba, don girmanta yana ba su tsoro, sannan suna tunanin ba za ta samu miji ba tunda dai kowa ya san irin rayuwar da suke yi. Babu wani ɓata lokaci suka tsayar da zancen aure, inda son iyayen nata ne. Inda ma son iyayenta ne a yi a watan, tunda ko ya shekara ma ba sa tunanin suna da hanyar samun kuɗi wanda za su yi mata kayan ɗaki. Abinci ma wanda kullum suke samu da yaya. Sai ma su wuni ma ba su samu ₦200 ba wata ran. Don haka ma suke ganin ma babu amfanin jan biki ko don tunanin ma kar ma ya ce ya fasa. Iyayen Abbi suka ce a'a, gaskiya ba su shirya ba, a ƙara musu lokaci kaɗan, ba don iyayen Ummin sun so ba, haka ma aka saka lokacin biki. Ba wani ɗoki da dangin Abba ke, musamman ma mata, don ma ba sa son matan da zai aura ɗin. Abbi ya ba da sadaki ₦10,000 kamar inda suka buƙata, ya haɗa kayan auren shi madaidaici, ya kama hayan wani ƙaramin gida a unguwar Hotoro. Lokacin biki na zuwa aka gudanar da bikin auren su, gashi nan dai. Gidan amarya babu dangi ko ɗaya, maƙotan ma dai ɗaiɗaiku ne, hatta abinci da aka dafa a bikin ango ne ya kawo, aka dai lallaɓa aka yi komai lafiya. ‘Yan uwan shi ma sai a hankali don babu mai son auren saboda jin daga inda ma amarya ta fito sai suka ji sun tsani auren. Amarya ta tare a gidan mijinta lafiya lau, daga nan ma suka fara shimfiɗa soyayya mai tsafta ɗauke da tsantsan tausayawa da mutuntawa. A shekaranta ta haifi ‘yan biyu, namiji da mace, aka saka musu Fatima, ya Fati, da Abdullahi da suke kira da ya Abba. A daddafe aka yi suna duk da ba zancen haƙiƙa bare ma sauran abubuwa da mai jego ke buƙata, musamman ma a haihuwar fari, irin dai ɗan abubuwa dai da ba za a rasa ba. A shekaran da aka yaye su Allah ya ƙara bata wani cikin. Ta sha wahala sosai kasancewarta mai ƙarancin shekaru, ga 'yan biyu yayayyu, ga kuma ma wani cikin, babban matsala kuma ma rashin wadataccen abinci mai gina jiki. Duk ƙoƙarin da Abba ke yi don maganin ya wadatar da su duk abun da suke so, abu ya gagara, sai godiyan Allah kawai. Har Allah ya raba su lafiya ta haife shi a nan cikin ɗakinta kamar ma inda ma ta haifi 'yan biyunta. Aka saka suna na Radina kamar inda ma ta buƙata. Daga nan Allah ya taimake ta ta samu hutu har ma na shekaru 7 kafin nan Allah ya bata cikin Jamil, ta haife shi cikin matuƙar wahala. Tun da na tashi na lura cewa muna cikin taskun rayuwa saboda abincin da za mu ci gagaran mu yake. In an samu na safe sai ma an yi da gaske ake samun na dare. Duk ran da muka samu abinci sau biyu a rana, ranan muna cikin matuƙar murna da walwala. Gidan Kwaskwarima shi ne laƙanin gidanmu, gidan Kwaskwarima. Gida ne ginin laka mai ɗauke da ɗakuna guda biyu rak, sai ƙaramin tsakiyar gida. Gefe akwai bayan gida ɗan ƙarami da aka saka zinc aka kewaye shi. Wajen wanka ne kawai sai ɗan hanya da aka yi zuwa wajen, wanda ma duk wanda ma yayi bayan gari zai kwarara ruwa ya saka ɗan ƙaramin tsintsiya da ke ajiye a gefe ya kora bayan gidan. Kasancewar bayan gidanmu babu wani gida, in ka leƙa za ka iya ganin ƙazantar a kwance a cikin ruwa. In Allah ya sa ruwan sama ya zo sai ya wanke shi, haka ma zai bi ta ƙaramin kwatan da ke bayan gidanmu ya dawo cikin layi, ba kyan gani. Kusa da bayan gidan a nan ake girki, ba mu samu ma albarkacin makewayi ba, ballantana kuma albarkacin kewaye shi. In har ruwan sama ya zo sai dai a haƙura da girkin nan ko a yi da sauri in ma akwai hadari a gari. Gidan duk ya bi ya gama gajiya, kana zaune zaka ji ƙasa na zubo maka. Ƙofan gidan akwai rumfa wanda ya gama saukowa har ƙasa.
Itace aka saka aka tare ginin don ma gudun kar ya faɗo. Wani gefen kuma an haɗa da manyan duwatsu. Haka muke rayuwarmu, yau a samu abin da za a ci, gobe kuma haƙura. Wani lokacin in Abbi ya fita 'yan buge-bugen shi, haka ma zai dawo ma bai samu komai ba. A ƙofar gida yake zama a zuba uban tagumi yana fargaban shigowan gida don tunanin halin da zai zo ya samu iyalan shi a ciki. In kuma Allah ya taimaka ya samu wani abun, haka ma zai zo ya siya mana garin rogo, wani lokacin kuma da gyaɗa da suga, wani lokacin kuma haka ma muke jiƙawa mu sha ko sugan ma babu. Har gishiri muke barbaɗawa don ma kawai dai ya ɗan ba da taste ɗin da za mu samu ya shawo. In babu yawa mu kaɗai muke sha, Abbi ma ya ce ya ƙoshi, duk ma mun san ma babu abin da ya ci, amma yana iya bakin ƙoƙarin shi a kanmu. Ya Fati tana da yawan laulayi, don haka ma kullum a kwance take, musamman ma in ta ji yunwa, san ma bata da jarumtan jin yunwa. Haka Jamil yake, don ma tun yana ƙarami baya taɓa yin wata 2 bai yi ciwo mai tsanani ba. Gaba ɗaya ya dawo wani iri abun tausayi, kanshi ya yi ƙato, cikin ma haka, ƙafafuwa da hannayen shi sirara. Sai idanuwa zuru-zuru, kullum ba lafiya, don haka ma ba a yaye shi da wuri ba, don ma ya shekara 2 ma bai taka ƙafansa a ƙasa ba. Sanda Momi ma ta lura tana da shigan ciki, hankalinta ya yi matuƙar tashi, ta ci kuka kamar ranta zai fita. Rayuwar da take yi a gidan mijinta har ya fi lokacin da take gidansu muni. Dan abun da Abbi ke samu na dako gaba ɗaya hanya ya rufe, sai wanda ma suke tsaye guri ɗaya su yi ta ciniki, amma ba ban da shi. Ya rasa menene matsalarsa a rayuwa. Ana cikin haka ne Jamilu ya yi wani jinya da ya fi duk wanda ma yake yi a rayuwarsa. Babu shiri ma ta kai shi asibitin gwamnati mafi kusa. Likita na ganin shi ya ce malnutrition ne. Menene oho mal? To, ciwon kwashoko ne ko kwashoko ne? To ku dai kun gane ma masu gane irin ciwon ɗin. Aka ba shi taimakon gaggawa kafin likita ya rubuta musu kalan abincin da za a dinga ba shi. Kullum irin su kai, irin su ƙwai, hanta, nama da ganye haɗe da su kifi da abubuwa. Jiki a sanye Ummin ta dawo gida don ma ta san ba inda za ta samu abun da aka ce ta dinga bashi. Ko da ma ta dawo ta shige ɗaki ta zabga tagumi tana hawaye. Na shigo ɗakin bata san ma na shigo ba. Na zauna kusa da ita na ce, "Ummi, Ummi na, me ke damun ki dan Allah?" Ta share hawayen fuskanta ta ce, "Dina, ina ganin kamar yaron nan ba zai jima a duniya ba saboda matsalar shi babba ne. In kuma ba a bashi ingantaccen abinci ba zai iya mutuwa. Dina, na rasa sana'an da zan yi in tallafi mahaifinku. Gashi ina fama da jikin Jamil, ga kuma ma cikin da ke jikina da yake bani wuya sosai. Inda ni ‘yar gata ce kwanciya zan yi a asibiti ko a gida, sai dai a bani duk abin da nake da buƙata. Dina, wannan zafin talaucin ya fara isa na wallahi. Tunda na tashi a rayuwa na cikin tsananin wahala da zafin talauci nake, ga yara na nan suna da halama a haka ma za su taso." Na rungumi Ummi na fara rarrashinta, duk ma da ban ma wuce shekaru 10 a lokacin ba, amma yadda nake zama da ita mu yi hira kamar ma da ƙawarta haka muke hira. Na ce, "Ummi na, Ummi na, kar ki damu, insha Allahu komai zai zo ƙarshe, ki kwantar da hankalinki." "Ta yaya, ta yaya?" ta tambaye ni. Bata jira amsa na ba ta ce, "Dina, na cire raina. Na san a wahala rayuwarmu zai ƙare. Babban matsala ta Jamilu da kuma abinci sau uku a rana kamar ma inda kowa ke ci. Shine matsala ta yanzu. Ga Fatima da ganin ta kin san ma ba isasshen lafiya ne da ita ba, amma rashin gata ya sa ban kai ta asibiti ba." Shiru na ina tunani, can na ce, "Ummi, me zai hana ko aikatau ne ma ki sama min?" Ta ce, "Duk gidajen anguwan nan na zagaya, musamman ma masu ɗan hali, ko za su ɗauke ni a aiki sun ƙi. Radina, ban san ma me yasa nake da baƙin jini ba. Duk inda na shiga zaki ga ma suna ƙyarata bayan ba abin da na yi musu. Ba laifina ba ne, talaucin da Allah ya ɗaura mana ba daga gare ni ba ne. Sannan a yanzu ban da ƙarfi da lafiyan yin wani aikin ƙarfi. Ga ciki, ga Jamil, ga yunwan da nake fama da shi. Ni fa komai a jikina ciwo yake min." A daren ranar da muka yi hira da Ummina, na kasa rintsawa, tunanina yadda ma zan inganta rayuwana da na 'yan uwana zuwa iyayena. Rayuwar yunwan nan ba zai mana kyau ba, ga yayata da ƙanina da suke fama da ciwo wanda a tunanina tsananin yunwa ne ke janyo haka. Tun daga lokacin na saka wa raina akwai wani babban nauyi da ya rataya a wuyana, kuma ni ce kaɗai zan iya sauƙewa, saboda ya Abba mai lafiyan yana iya bakin ƙoƙarin shi. Ruwa yake jidowa a maƙwabta yake kai musu, duk jarka guda ₦5 suke bashi. Sai ma ya ɗebo na sati guda su haɗa masu bashi kuɗin. Ko sau Ko su ɗauki ₦20 su bashi bayan ya ɗiba ya fi ma na ₦100. Bayan duk anguwan sun san halin da muke ciki. Don haka ma ya zame min dole ma in yi wani huɓɓasa domin in taimaki rayuwarmu. A yanzu nauyin yana kaina. Ina zaune makarantar allo da wani government school da ke saman anguwanmu. Ina da wata ƙawa Nusaiba. Babu laifi iyayenta suna da rufin asiri tunda suna samun abinci yau da kullum. Na same ta na roƙe ta aron ₦50 tare da alƙawarin zan mayar mata a cikin sati 2. Shiru tai tana tunani don a lokacin ₦50 yana da yawa. A ƙarshe ta ce za ta tambaya min yayanta don bata da shi ita. Cikin ikon Allah washe gari ta kawo min. Daga makaranta ban je ba sanda ma na biya shago na siya irin siga na gwangwami ɗin nan. Madara ɗaya. Madara na ₦20. Na siyi nono na ₦10. Na siya wa Jamil dafaffen ƙwai guda ɗaya lokacin ₦10. Ina zuwa na ɓare ƙwan nan na miƙa mishi, jikin shi har rawa yake wajen karɓa, ya fara ci kamar ma wanda ya kwana 3 ma bai ci abinci ba. Tsayawa kallon shi ne cikin tausayawa, gaba ɗaya kamannin shi ya dawo kamar ma na aljanu. To, za mu dakata a nan wurin sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 30 daidai.